Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala rasulihi abda wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta Sautul Huda, mune muku sallama ta addinin Musulunci. A yau muna ɗauke da darasin falalar cisuwa fi sabilillahi, bi ma'ana ciyar da a cikin wannan wata mai albarka fi sabilillahi, musamman mai azumi. Game da cisuwa fi sabilillahi, ta daga cikin mafi girman ibada waɗanda Musulunci ya kwaɗaitar, ya zaburar da masu iko akan haka, musamman cikin wannan wata mai albarka. Ka ciyar da wani bawa daga cikin bayan Allah yana daga cikin ibada. Bayan Allah magabata sun zama suna da gangatu ga waɗannan ayyuka na alkhairi a matsayin ciyarwa don Allah da falalar a cikinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ciyarwa ta hanyoyi daban-daban, musamman kuma cikin wannan wata mai albarka. Sannan ya yi alkawalin lullunka ibadodi, sakayya ga wanda ya ci saboda Allah a cikin wannan wata mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Masal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah", misalin waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, su bayar da dukiyarsu ga wani aiki ko kuma ga bawan Allah su ci da shiya. Kada ka rena cewa kai baka da abin ciyarwa mai yawa, ƙwarar dabino ko lomar tuwo ko wani abu da kabba wani bawan Allah, wannan yana daga cikin kayi cisuwa saboda Allah. Allah ya ce ka masala habbatin ambata sab'a sanabil, idan ka ci da ƙwaya ɗaya ka ba da abu guda, kamar ka sa ƙwaya guda na ta ka shuka wata fitar da zangarniya bakwai. Wannan zangarniya ita ko ta fitar da mi'ati habba, ƙwaya 100 ga kowace zangarniya. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ya lullunkawa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah ya ba mu wannan dama cewa mu ciyar suwa, Allah zai lullunka mana. Wannan ci suwa fi sabilillahi da Allah zai bayarwa, ko da ba ga watan azumi na ba, kana da wannan lullunki. To bale ci suwa a cikin wannan wata mai albarka, yana daga cikin lokacin da aka lullunka maka fiye da wanda ba cikin azumi ba. Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam game da cisuwa fi sabilillahi, shi ma ya kwadaitar, ya zabar ga bayan Allah su yi wannan ibada. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya saka mutumin da ya yaye wani mumini, wani bawa Allah, cewa daga cikin yana cikin damuwa, ka ci da shi da wani abinci ko ka yanta da shi ya da wani talauci da yake cikinsa. Allah, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sanya daga cikin abubuwan da ke kai bawa a cikin aljanna, inda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ba wani aiki da mutum ke mafifici ga dan uwan shi musulmi kamar faranta ma dan uwa ne rai a cikin wannan wata mai albarka, ta hanyar ci da shiya ko shayar da shiya ko taimaka masa da shiya da iyalinsa ko kuma shi kadai, gwargwadon dai hali da damar da Allah ya baka. Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da mafi ci alheri ga dan uwanka musulmi, ka kwantar da shi a cikin wannan wata mai albarka, bi ma'ana ka shayar da shi ruwa ko abinci a cikin wannan wata mai albarka. Ciyarsuwa a cikin wannan wata mai albarka yana daga cikin abin da ka tsamar da bawa daga shiga wuta kuma ya ba dama shiga aljanna. Ubangiji Allah ka ba mu ikon yi haka. Akwai game da cisuwa fi sabilillahi da ciyar da bawa. Idan ka ci so bawa a cikin wannan wata mai albarka, Allah yana lullunka dukiyarka. Mardin ka ba da ɗaya, sai Allah ya lullunka ma. Don haka akwai buƙata ga wannan. Sannan tana daga cikin abin da kake cewa idan ka ci saboda Allah, za ta zama muka inuwa a ranar kiyama, domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ko ne bawa ana ta da shi a cikin inuwa a sadaka tai. Haka cikin saboda sabilillahi a cikin wannan wata yana sanya bawa a lullunka masa ladarsa daga 700 din, haka kamar muka yi bayani a gabata, fiye da haka. Haka daga cikin fisuwa fi sabilillahi tana kashe hushin Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka ci da wani bawa Allah ruwa ko abinci, Allah yana kana cikin hushi da shi, Allah ya yi maka, Allah shi ya yi mana. Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwadaita da mu cewa fi zuwa cikin wannan wata mai albarka tana kore shaidannu a cikin gidaje da kuma wuraren waɗanda ka ci sa fi sabilillahi ga dukiyoyinsu. Haka ci suwa fi sabilillahi tana tsarkake mutum ga dukiyarsa da kuma shi kansa da iyalinsa dalilin wannan cisuwa da yayi. Sannan kuma cisuwa fi sabilillahi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sata ba ta rage dukiyar bawa. Annabi yake cewa sadaka ba ta rage dukiyar bawa. Don haka dukkan waɗannan abubuwa suna kwaɗaita da mu ga wannan wata da muka fuskanta. Ko wani mai zara damce Ko da da ruwa ne, ko da bino, ko wani abu da ka san kana iya taimakawa ga wani bawan Allah wanda ka san kafiya, ko yin abinci a kai wasu wuraren da dace inda ake buƙatar da taimakon nan, saboda Allah, don ka samu wannan falala cikin wannan wata mai albarka. Da fatar Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka yi mana gaman katar a cikin wannan wata, ka sanya mu cikin bayansa yantattu, ka sanya mu cikin bayansa waɗanda Allah ka wa alƙawarin shiga gidan aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.